Masu kallo da sauraron Dimokuraɗiyya TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan na Ina Kwana. Shirin da ke zuwa muku daga shahararren tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Shirin Ina Kwana dai shiri ne da kan tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci yakan tsallaka ƙetare domin jiyo muku ababen ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi a sassan duniya baki ɗaya. Sunana Zainab Idris, ni ce zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai malami kuma jami'i, malami mai koyarwa a makarantar kimiyya da fasaha da ke nan garin Kaduna, mai suna
Abdullahi Abubakar Gwandu.
To malam, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, lafiya ƙalau muka tashi.
Ya ɗalibai?
To ɗalibai muna nan ana ta gwagwarmaya.
To masha Allah, Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Allah ya jagora.
Amin.
To barka da shigowa zauren Ina Kwana.
To na gode, al'umma ina muku barka da warhaka.
To madalla. Kafin mu tsunduma tsunduma a cikin shirin, bari mu amsa wannan saƙon. Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
Wannan abin da yake faruwa tabbas ya nuna cewa ɗan Najeriya yanzu ya fara sanin me ake kira demokradiyya.
Dimokuraɗiyya, wannan gaskiya.
Yau.
To a ina ne kake ganin ake samun jinsin mace da namiji a cikin kalamai musamman na Hausa? Da kuma fashin baƙi akan halin da ƙasa ke ciki.
Da a baka Najeriya ka zama shugaban ƙasa, gara an shata maka wani daji a ce ka da wannan dajin ya zama Ingila, ya fi sauƙi da ka zo a ce ga Najeriya ka gyara ta.
Fitar shirin Ina Kwanan Ku tare da ni taku har kullum, Zainab Idris. Madalla, barkanmu da dawowa. To malam, a yau za mu yi duba ne da duk da irin kukan da 'yan ƙasar nan suke yi akan cewa talauci ga tsadan masarufi, tattalin arziki dai duk dai ya riga dai ya rincaɓe, abubuwan duk ba a cewa komai, kullum ka tashi farashin abu kullum daɗa hauhawa yake yi. Sai ga wani hasashen alƙaluma ya bayyana akan cewa a ƙasa da watanni 9 ɗin nan da ya gabata na wannan shekara, 'yan ƙasar nan sun kashe naira tiriliyan 2.6. Ka san saboda menene? Kawai don siyan data da katin kira na waya suka siyi wannan abu. To ya kake kallon wannan al'amuran? Ga kuma shi a baya suna kukan cewa ga tsananin wannan talauci, ga waye, ga abubuwa, ga tsadar rayuwa, amma kuma ga irin tsabar kuɗin da suke kashewa a wannan abu.
To alhamdulillah, wato shi wannan bayanin da kika yi yana tafiya daidai akan saiti da mafi yawan ƙasashen duniya. Idan shugabanninsu suka zo Najeriya, saboda 'yan Najeriya sukan je da ƙoƙon bara ko neman bashi ko neman taimako. 'Yan Najeriya suna fita ƙasashen waje suna cewa wai ƙasarsu akwai talauci, talauci ya kore su. To amma idan suka shigo nan ƙasar suka ga yadda muke tafiyar da al'amuranmu, to sai su fara mamaki, wai mutanen nan ne da suke ce mana suna talauci. To abin da yake faruwa, magana ta gaskiya, shine ɗan Najeriya, ko da ba jam'i ake ba, amma dai mafi yawan mu wato ba mu da alƙibla, mafi yawan mu ba mu da saiti, mafi yawan mu ba mu da manufa. To kuma magana ta gaskiya, wato mafi yawan mu 'yan Najeriya muna neman wato a wayar mana da kai, a ilmantar da mu, a ƙwaƙwalwarmu a yi mata garan bawul, a saisaita ta, domin ba mu da abin da Bature ke kira priority, wato ba da muhimmanci ga wani abu. Waɗanda suka san wato ina za su je, suke da manufa, suke da guri na rayuwa da ƙudurin ci gaba ga rayuwa a rayuwa, To su ne suka san ina za su je, me za su yi, wani muradi suke son su cimma. Bayanin da kika yi na maganan wato data da katin kira. Ƙididdiga ta shekara 2021. Wannan kuma ƙididdigar ƙididdiga ce daga hukuma mai kula da kafafen sadarwa da ake kira da turanci NCC, National Communication Commission.
Sadarwa.
Kowa na iya shiga manhajar su ya duba. Ya nuna cewa 'yan Najeriya a wannan shekara sun kashe naira tiriliyan 3 da biliyan 250. A shekarar ta wuce ta 2002, 'yan Najeriya sun kashe tiriliyan 3 da biliyan 330 a kan data kawai.
A shekara.
A shekara, data da katin kira. Wannan tiriliyan 3 da biliyan 330 ya kai kaso kwatankwacin zunzurutun kwatankwacin kaso 15 cikin 100 na kasafin kuɗin Najeriya. Wanda 'yan Najeriya kawai suka kashe akan wannan. Kuma ko da yake wannan manhaja da sabon kimiyya ta sadarwa da aka kawo, an shigo da ita ne domin gina ƙasa, domin amfanin al'umma, domin kawo ma al'umma sauƙi da kyautata rayuwa da kasuwanci da saye da sayarwa da cinikayya da zumunci.
Da ci gaba. Haka.
To amma ina miki tabbacin cewa ba ni da ƙididdiga, amma idan na ce kaso 70 cikin 100 na waɗannan kuɗin an kashe su ne a iska, a banza, a wofi, to ba zan yi mamaki ba.
Gaskiya.
Domin musamman matasa, za ka ga yaro ya ɗauki waya, ya riƙe waya yana labari ya awa ɗaya, awa biyu. Wani zai kwana riƙe da waya wai yana browsing. Amma kada ka yi tunanin wai yana neman ilimi ne ko yana neman wani bayani wanda zai ƙara rayuwar shi, ko yana tallata wani abu, ko na yana sayar da wani abu, ko yana wani bincike na kimiyya.
Ko yana tallata wani.
A'a, wai wani abu ne da ake kira chatting. Shi ne kawai ake yi. To idan kika dubi waɗannan kuɗaɗen, tiriliyan 3
A shekara.
har da biliyan 330 a shekara, waɗannan kuɗaɗen sun isa su farfaɗo da tattalin arzikin matasan nan.
Haka.
Sun isa su gina kowace irin masana'anta ce komai ƙarfinta a Najeriya, komai girmanta. Sun isa su gina ta. To amma sai ka ga kuɗin nan sun tafi a banza.
Yanzu fa To malam, wannan karan da kake faɗin ƙididdiga, a wancan shekaran kenan sun kashe tiriliyan 3 a shekara ɗaya.
Eh, haka.
To wannan fa ƙasa da shekara, ƙasa da wata 9, kaga bai ma kai shekara ba kenan.
A yanzu ai kafin shekarar ta ƙare, wanda yake nan wata mai zuwa ne shekarar za ta ƙare, ai ki yi zaton ƙila ya kai tiriliyan 3 da biliyan 600 ƙila, ko ma tiriliyan 4, ba abin mamaki ba ne.
Sun wuce. Uku ko ma huɗu. Haka, haka.
Saboda akwai dalilai da dama ai in kin duba su kansu waɗannan kamfuna ai sun ƙara kuɗin abin nan nasu kuma sun rage ma lokacin ƙarfi.
Eh,
Kuma al'umma suna ƙaruwa.
haka.
Sannan mutane duk talaucin nan ba su daina wannan sharholiyar da suke yi ba. To shi ne wani lokaci idan aka ce maka mutane talauci, talauci sai ka yi ta mamaki. Domin masu yin waɗannan abubuwan, sai yaro ya ce maka ai bai da na jari. Bayan ga jarin can yana kashewa.
Wannan haka.
To wannan ya yi daidai da wani abu ne da ke karantawa a ƙasan nan, a wata jiha ta kudu. Wannan tunanin da suke kira wai japa, saboda can kudu ma ya dai fi zama yayi. Duk matashi wanda ya taso shi dai ƙoƙarin shi ya bar ƙasar ya je Turai ya samu kuɗi.
Haka.
Kuma iyayen suna ƙarfafa musu gwiwa su yi haka. Wai baban ya sai da gidan shi miliyan 40 ya ba ɗan shi kuɗi, ya ba ɗan shi wai ya je waje ya samu shi kuɗi. To ka gaya min wannan hajiya ba rashin hankali ba ne? Miliyan 40 wace sana'a ce dai ta talaka wanda ba za ta maka Najeriya ka samu kuɗi ba?
To masha Allah.
Wace sana'a ce ba zai baka jari ba?
To kafin ka ci gaba malam, bari mu je mu leƙa sashen mu na kasuwanci. Masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. A cikin shirin nan na Ina Kwana. Kafin nan bari mu leƙa sashen mu na kasuwanci. Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa.
Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
Wannan abin da yake faruwa tabbas ya nuna cewa ɗan Najeriya yanzu ya fara sanin me ake kira demokradiyya.
Dimokuraɗiyya, wannan gaskiya.
Yau.
To a ina ne kake ganin ake samun jinsin mace da namiji a cikin kalamai musamman na Hausa? Da kuma fashin baƙi akan halin da ƙasa ke ciki.
Da a baka Najeriya ka zama shugaban ƙasa, gara an shata maka wani daji a ce ka maida wannan dajin ya zama Ingila, ya fi sauƙi da ka zo a ce ga Najeriya ka gyara ta.
Fitar shirin Ina Kwanan Ku tare da ni taku har kullum Zainab Idris. To madalla, barkanmu da dawowa, muna jin kamala.
To saboda haka Zainab, Hajiya Zainab, wato akwai ruɗu ga halayenmu. To kuma wannan ba wai akan maganan kiran waya da data kawai ya tsaya ba, ga dukkan halayenmu. Za ki iske wani ya ajiye masu wadata, mutum ya ajiye mota bakwai a gidan shi.
Haka.
Kawai ya ajiye. Kaman babu abin da za a yi da kuɗin nan sai dai a sayi mota. Ki duba rayuwarmu idan mun je bukukuna, irin sharholiyar da ake. Ke za ki fi ni sani tun da ke mace ce. Za ki ga yanzu har wani yayi ake.
Ta faɗin ba kuɗi ba amma kuma sai ka je wurin biki kai ta gani ana shagali.
Ba kuɗi, ba kuɗi, amma wai za a yi wani sati ake. Ita amarya kayan da ta sa da safe daban, wanda za ta sa da rana daban, wanda za ta sa da yamma daban. Sannan bikin yau daban, na gobe daban.
Na gobe da.
Akwai mahaukata dai, akwai 'yan ƙwaya dai, akwai ƙauyawa dai, akwai wane ne dai, akwai kakanni dai.
To.
Eh, sai ka ga ruɗu akan ruɗu akan ruɗu, sharholiya akan sharholiya, ɓarna akan ɓarna. To saboda haka wato ya kamata mu fara natsuwa, mu fara karatun ta natsu, mu fara duba kanmu, abin da Bature ke kira mirror yourself, ka ɗau madubi ka dubi fuskanka.
Haka.
Kafin wani ya gaya maka cewa abubuwan da kake yi akwai kurakurai, ya kamata kai ka gaya ma kanka.
Wannan gaskiya ne.
Waƙan Ɗan Ƙwairo Maradun, Allah ji ƙan rai, ya ce kowa ya gyara ya sani, to kuma kowa ya ɓata ya sani.
Haka yake.
Duka mun san abubuwan da muke yi.
Haka yake.
To amma abin baƙin ciki ba waɗanda za su yi waɗannan, wanda zai, akwai mai sa datan 100,000 a rana ko katin 100,000 a rana, amma yana da maƙwabcin da bai ya kwana bai ci abinci ba.
Haka. Wannan gaskiya ne.
Su ma suka fi yawa. Wani ya sa katin 50,000 a rana. Za ka ga mutum ya tsaya ya riƙe waya awa 2, awa 3 yana magana. To amma kin san waɗanda suka san ciwon kuɗi, wataƙila kuɗaɗen nasu suna samu ne ta halat. Mu wataƙila muna samu ne a banza a iska. Shin kin san Bature da waya miki minti 5 zuwa 10 yana waya da ke?
Gaskiya.
Idan ya kira ki, abin da muke kira da Turanci direct to the point ne. In ya yi yawa minti 2, minti 3, kuma mafi yawa zai ce min, kana ɗauka sai ce min call me on WhatsApp. Saboda nan ne a kashe kuɗi. To amma mu wataƙila ban dai san me yake faruwa ba.
To masha Allahu, Allah ya kyauta, Malam, Allah ya kyauta. To nan kuma malam za mu yi duba ne da irin ana tsaka da wannan yanayi da ake yake faruwa na rashin tsaro, inda kwana-kwanan nan a hanyar Zamfara zuwa jihar Zamfara aka 'yan wannan suka tare mutane. Gashi a mu nan ma nan jihar tamu nan Birnin Gwari wasu da dama yanzu suna canza sheƙa suna komawa wasu garuruwa. Sai kuma gashi gwamnatin tarayya ta ware biliyan 3.23 domin kawo na'ura don da za ta riƙa tantance kula da wannan tashar tashi da sauka na jirage Kaduna, Kano da kuma Abuja.
Haka.
Za ta ijiye na'urar da za ta riƙa gano inda aka dasa bama-bamai ko kuma wannan kayayyaki makamai haka da su ƙwayoyi.
Na'am.
To ya kake kallon wannan lamarin?
To, wato shi na wannan na na'urorin ba ɓanna ba ne. Ko da yake dai 'yan karin magana suka ce ai bikin magaji baya hana na magajiya.
Magajiya, wannan haka yake.
Dukkan su dai matsaloli ne kuma dukkan su matakai ne na tsaron rayuwar al'umma.
Haka.
Shi matsalan tsaro musamman na Zamfara ɗin nan, Katsina, Kaduna, Sokoto, wasu sassa na Niger. To abu ne mai sarƙaƙiya kuma duk bayanin da mutum zai yi to ba zai gamsar ba ga wanda abin ya shafa. Shi wanda abin ya shafa abin da yake so yanzu ya ga sha yanzu magani yanzu.
Haka yake.
To amma aka ce an bar kyau tun ranar haihuwa. Al'amura ne aka bari suka lalace, suka ta'azzara har suka kai ga halin da ake ciki yau, wanda yake kuma zai yi wahala rana ɗaya a ce a yi maganinsu, kuma ɗan ƙaramin lokaci a ce a yi maganinsu.
Haka.
Shi maganin rashin tsaro musamman irin wannan da ke faruwa yanzu Najeriya, wanda bai da bambanci da abin da ake kira yaƙin sunkuru.
Haka.
To shi yaƙin sunkuru bature na kiran shi guerrilla warfare, wanda yake baka san maƙiyinka ba. Waɗancan na cikin daji su ne ake bayani, amma ainihin miyagun suna nan tare da ni da ke cikin riga. Wasansu maƙwabtanmu ne, wasansu muna tare da su amma ba mu san halin da suke ciki ba, kuma bakinsu ɗaya da waɗancan.
Haka.
To sarƙaƙƙiyar abun kenan. Saboda haka matakai biyu ne waɗanda sai an ɗauke su. Mataki na farko wanda yake shi ne gwamnatin take ɗauka, wanda yake har yanzu dai bai ba da nasara ba, wato shi ne matakin ƙarfi, ƙarfin bindiga da ƙarfin soja. To akwai mataki na biyu wanda yake wasu jihohi musamman sun ɗauka a baya, wanda shi ma bai nasara ba, wato shi ne mataki na sulhu, musamman jihar Zamfara da jihar Katsina.
Zamfara. Haka.
Sun ɗauki waɗannan matakan. Amma akwai wani mataki a ciki, gurci wani ɓarayi a cikin wannan matakin wanda wataƙila ba a bi abin tsakani da Allah ba, ba a bi abin da zuciya ɗaya ba, ba a kuma yi abin da ya kamata ba. Da Turanci ana kiransu kinetic and non-kinetic. Wato kinetic amfani da ƙarfi, a busa, a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, a taka na takawa, a karya na karyawa, duk wani mugu a karya shi.
Don aya ta ji tsoro.
To amma bayani a nan shine irin wannan yaƙin wani lokaci za a zo a karya wanda bai ji ba bai gani ba, bai ci ba bai sha ba, baya da hannu. Ko sati 3 da suka wuce an ce an kashe wani ko kansila ko menene dai a Katsina, wata local government. An nuno iyalin shi suna bayani. Ce bai san komi ba, an zo an ce wai shi ai informer ne. An kuma kashe shi. To irin haka irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Saboda haka sai an yi taka tsantsan. Na biyu, sai an je ƙasa an tono, an je har ga saiwa an tono bayani, an tono matsalar, an kuma bi diddiginta, an kuma yi maganinta. Matsalolin da suka yi dalili suka zama sila ga wannan halin da muka samu kanmu. Wanda yake har yanzu gwamnatoci a jihohi da gwamnatin tarayya ba su fara wannan ba. Haka kawai siddan al'umma ba za su ɗauki makamai suna kashe junansu ba. Ni ba a tunanina.
To ai malam, ka ga wannan su a hanya ne ake tare al'umma, su kuma yanzu sun ce na'uran za su sa shi ne a filin sauka da tashi na jirage.
To a'a, ai shi wannan abin da ya shafi filin sauka da tashin jirage ne saboda tunanin kada 'yan ta'adda su zo su farma filin jirgin sama. To kafin su zo ma tun daga nesa za a tsinke su. Wannan kin ga kariya ne. Waɗancan ku wanda kika ba da misali na Zamfara, Katsina, Kaduna, Birnin Gwari, Sokoto da sauransu. Ai ƙauyuka ne ake zuwa. Kuma masu ta'addancin nan mafi yawa fa 'yan wuraren nan ne. In ma akwai baƙi ba su da yawa. Sannan baƙin nan idan sun zo, ai Bahaushe ya ce da ɗan gari aka ci gari. Idan ma akwai baƙi da haɗin bakin 'yan gida, da yawansu an sha kamawa sai a gano mutum ai ko ɗan wannan ƙauye ne ko ɗan wancan ƙauye ai ko ɗan uwan wane ne, ga su nan dai.
Ana kamawa. Da yawa an sha kama su. To sai an yi bincike na ƙwaƙwaf, an yi bincike na musamman. Shin ma wai menene sila, menene dalilai na waɗannan matsaloli?
To masha Allah. Masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan na Ina Kwana. Kafin nan bari mu ɗan yi ratse. Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
Wannan abin da yake faruwa tabbas ya nuna cewa ɗan Najeriya yanzu ya fara sanin me ake kira demokradiyya.
Dimokuraɗiyya, wannan gaskiya.
Yau.
To a ina ne kake ganin ake samun jinsin mace da namiji a cikin kalamai musamman na Hausa? Da kuma fashin baƙi akan halin da ƙasa ke ciki.
Da a baka Najeriya ka zama shugaban ƙasa, gara an shata maka wani daji a ce ka maida wannan dajin ya zama Ingila, ya fi sauƙi da ka zo a ce ga Najeriya ka gyara ta.
Fitar shirin Ina Kwanan Ku tare da ni taku har kullum Zainab Idris. Madalla, barkanmu da dawowa. To malam, muna jin ka a gurguje, ina mafita ina kuma shawarwari.
To babban mafita dai ko kuma shawarwari, shi maganan wato katin kira ɗin nan da data. To ya kamata mu tsarkake kanmu, mu tsarkake halayenmu, kuma mu daina yin abubuwan da ba su da amfani. Wannan muna ruguza tattalin arzikinmu ne, ba ma na ƙasa ba, duk abin da ya shafe mu dai ya shafi ƙasa. Amma za ka ga da yawa wanda kuɗin nan ya isa ya kula da iyalinka, ba ka yi ba ka je ka sa kati. Ka ɓata lokaci kawai kana busan iska. Kuɗaɗen nan ya isa ka taimaka ma maƙwabcinka ko 'yan uwanka ko 'ya'yanka, ba ka yi ba. Amma ka sa kawai kana surutu ga iska, kai ba ka samu komai ba. Wani ma bai ma kai ba ka yi bacci ba, abin ya shafi ma lafiyar ka, gari ya waye ma ka kasa tashi, ibada ma ba za ka iya yi ba. To ya kamata mu canza halayenmu, mu tsarkake kanmu, mu yi abubuwan da za su amfane mu domin mu gina tattalin arzikinmu da gina tattalin arzikin ƙasa. Na sha'anin tsaro kuma, to abu ne wanda yake kamar yadda na faɗa, na farko dai mu koma ga Allah mu ci gaba da addu'o'i kamar yadda malamai suke ta kira. Na biyu, mu kanmu mu gyara halayenmu, mu kuma sa ido ga abin da ke faruwa da maƙwabtanmu da abokan zamanmu. Idan mun ga abin da ba daidai ba mu kai rahoto. Sannan ita ma gwamnati ta san matakin da za ta ɗauka. Magana dai ta gaskiya, bindiga kawai ba za ta ci nasara ga yaƙin nan ba. Na san da yawan mutane ba su son su ji wannan bayani. Akwai matakai waɗanda suke sai an haɗa. Ita bindiga kuma ba daina aiki za a yi da ita ba, a'a. Tare suke tafiya. Hanyoyi kala-kala, idan wannan bai yi ba a yi amfani da wannan, idan wannan bai yi ba a yi amfani da wannan, ko kuma a tafi da su lokaci ɗaya. Amma bindiga kawai ba za ta yi maganin wannan matsalar ba. Mafi yawa ina miki tabbaci, musamman irin wanda ake amfani da jiragen saman nan, mutanen da ba su ci ba, ba su sha ba, ba su san komai ba, su ne ake zuwa ana bindigewa, ana jefa musu makamai daga sama ana kakkashe su. Ainihin masu laifin sun ɓoye. To saboda haka ya kamata a yi nazari na musamman ga matsalolin nan. Gwamnonin waɗannan jihohin su haɗa kansu gu ɗaya. To abin baƙin ciki ma jihar da ta fi ko'ina muni wannan matsalar, da sabon gwamna da tsohon gwamna annan suna ta zargin juna, suna sukar juna, suna maganganun dai ma da ba su dace ba. Wanda ke ainihin matsalar mutane kuma tana gefe ba a yi maganinta ba. To ya kamata da gwamnoni su haɗa baki da haɗa kai da gwamnatin tarayya, hukumomin tsaron kansu su ma su haɗa kansu ɗaya suna aiki tare. Sannan waɗansu matakai da ya kamata a ɗauka ƙarƙashin ƙasa waɗanda jami'an tsaro sun san su, su ma a ɗauke su domin a yi maganin wannan matsalar cikin gaggawa ko kuma cikin gajeren lokaci. Mutane suna cikin matsala, suna cikin matsi, suna ganin ƙasƙanci.
Wanda ba daɗi. Satin da ya wuce an ce an ɗauke mutum kusan fiye da 100 a ƙaramar hukumar Maru a yankin Ɗan Sadau. Kawai domin an samu musu haraji ba su biya ba. To ba su da abin biya.
Gona ba su je gona ballantana su ma samu su sayar.
A'a, gonan ne ma sun yi noman, an ce sai sun biya haraji kafin su Su cire amfanin.
cire amfanin.
To ba su da kuɗin biyan haraji, an zo an bi ƙauyukansu an kwashe su.
An kwashe gonan, an ƙwace gonan.
An ƙwace gonan.
An kwashe.
Wani gonan ma ƙonawa suke. To waɗannan abubuwan ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki mataki. In har ta san cewa mutanen nan sun fi ƙarfinta, to sai ta ɗau matakin sasanci da mutanen nan a zauna lafiya.
Wannan haka yake.
In kuma akwai abin da za ta yi, ta yi. In kuma sasancin da ƙarfin ne za a tafi bai ɗaya, to a tafi da shi. Amma dai ya kamata a yi wani abu na gaggawa. Abin nan ya ɗauki lokaci. Yanzu ana maganar fiye da shekara 10 abubuwan nan suna faruwa. Ana kashe mutane, ana ƙasƙantar da mutane, ana yi wa mata fyaɗe, ana ƙona gonaki da gidajen mutane. Wasu sun zama 'yan gudun hijira. To wasu sun koma mabarata. Suna zuwa masallatai. Yanzu ne ma ni na daina ganin su. Da da wuya ai kwana 2 ba ka wani ya tashi yana bara ba a masallaci ya ce maka shi daga Zamfara yake ko daga Katsina. Cewa ai an ƙona gidajensu. To ko da dai ma wasu ƙarya suke yi, amma dai abubuwan ai suna faruwa kuma an san suna faruwa. Kuma da ba su faru ba, shi maƙaryaci ba zai raɓa a wannan ba ya ce ai ga abin da ya faru da shi. To saboda haka ya kamata a ɗau mataki na gaggawa, a san a fito da jadawali na mafita da abin da ya kamata a yi. Wannan dai shine kira ga gwamnati. Su kuma mutane su ba da, al'umma su ba da haɗin kai, su sa ido, su riƙa kallo suna dubawa yanayin da ke tare da su, da mutanen da al'ummar da suke tare da su, da wanda suka ga halayyar shi ta canza, su kai ma jami'an tsaro rahoto a zo a binciki mutum. To wannan zai yi maganin, zai ɗan kawo sauƙi ga al'amuran.
To masha Allah, malam, muna godiya da ba mu lokacinka da kai, da fatan wani lokaci in muka buƙata za ka ba mu aron lokacin.
To ni ma na gode.
To masu kallo, kun dai ji shirin namu yanda ya kasance, da fatan waɗanda aka yi domin su za su faɗakantu su kuma ilmantu su gyara. Duka duka a nan za mu ja linzamin shirin namu. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta: Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, TikTok, Dimokuraɗiyya TV. Sai kuma shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa. Domin ɗaukar nauyi ko tallata hajojinku ko ba mu gudunmuwa, za ku iya tuntuɓar mu ta lambar wayan da ke kan akwatin talabijin ɗinku. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa. Sai baƙonmu na wannan rana,
Abdullahi Abubakar Gwandu.
Ni Zainab Idris nake cewa ina kwana.